Tsoro ne yasa aka cire sunayenmu daga cikin waɗanda za su tsiye Malam Lawan Triumph, in ji Malam Bazalla Sheikh Nasir Kabara a wani karatu da yake gabatarwa, inda yake mayar da martani akan maganganun da 'yan Izala suka yi akan muƙabalar da za a yi da Malam Masussuka a jihar Katsina, inda 'yan Izala suke zargin Malam Masussuka ɗin da rashin hujjoji, inda yake cewa duk mutanen da aka ba wa Izala waɗanda za su zauna da shi, shi ma sai an ba shi adadin waɗannan mutanen domin ya zo da su, idan suka yi mai tambaya shi ma ya yi musu tambaya kamar yadda suka yi masa. Sai dai 'yan Izala ɗin sun nuna turjiya akan wani magana, inda suka ce lokacin da aka tutsiye Malam Lawan Triumph shi ma shi kaɗai ya je, babu wanda ya taimaka masa. Sai dai Sheikh Bazalla Sheikh Nasir Kabara ya fito ya ƙaryata wannan magana ta Malam Lawan Triumph, inda ya ce ai tsoro ne yasa aka cire sunayensu daga cikin waɗanda za su tsiye shi. Kuma aka ce duk wanda ya masa tambaya guda ɗaya kar ya ƙara yi masa wata, kawai abin da ya faɗa shi kenan.
Ai su ahli sunna ba sa tsoron muƙabala, ƙarya ne. Me isa aka cire sunayenmu a titsiye wanda ya ɓatanci ga annabi? Nawa kenan? Ɗaya kenan. Me isa aka ce in an zo tambayarsa duk tambayar da aka yi kar a sake maimaita masa tambaya? Kawai in ya faɗa ya amsa sai ku shiru. Jahilai sai su ɗauka ya ba da amsa. Bayan tambayoyin da aka yi masa ko ɗaya bai amsa ba. Ko ɗaya, ko kusa da tambayar ma bai ba, ko kusa da tambayar bai ba. Na uku, an yi kwamiti Ƙadiriya uku, Tijjaniya uku, Izala uku. Me yasa suka ce ba su yadda ba sai an yi balansin? Suna son wakilansu su zama daidai da wakilan masu kare annabi. Haka ne ko ba haka ba ne? Wannan me yake nunawa kenan? Tsoro kenan. Maganar in yi magana ka a kuma tambayarsa me yake nunawa? Tsoro kenan. Kar a sa mu a ciki me yake nunawa? Tsoro kenan. Shi kuma suna cewa ya yi sharaɗi sai an kawo ɗan Ƙadiriya da ɗan Tijjaniya da ɗan Izala da ɗan Shi'a da ɗan Ƙur'ani. In mutum biyar ne za su tambaye shi, shi ma zai zo su su biyar. In suka tambaye shi, shi ma zai tambaye su. Shi ne muƙabala ai. To in za a to yanzu mu gashi a nan an yi wannan ɗin mun ce ya rabe yi. To dan Allah yanzu in dai ba a garin dabbobi ake ba. Ni in wal iyaz billah ba zan kwatanta kaina da wannan ba. Ya kamata ko shura ta ce wa yaron nan tashi ka tafi. Idan jarumi ne in ya tashi sai ya je ya kai wa alƙali ƙarar kansa. Ya ce ga iya abin da da abin da ya faɗa, amma wai har sai da ma 'yan shura suka ma kira wuce suka tambaye shi. Da Allah yana son kotu ta yi masa shari'a akan wannan, in daidai yayi ta bashi shaidar cewa daidai bai da laifi. Idan kuma yana da laifi yana son kotu ma ta yanke masa hukunci, a sannan ya nuna ne jarumi ne shi. Amma dan Allah jama'a wanda suke cewa ya amsa wa shura, in dai amsar nan daidai ce, in dai ba Kirista ne, in dai ba Kirista ne alƙali a kotu ba, haka ne? In dai wanda yake shari'a a kotu musulmi ne, dan Allah in kana da gaskiya tsoron me zaka ji? Kun gane jawabin da nake? Ya ba wa shura amsa, to in dai amsar da ya bayar ita ce amsar, to me yasa ba zai bar shura ta kai shi kotu ba? Me yasa suka ji haushin mu da muka ce a kai shi kotu? Yanzu dan a wanke shi a kotu kuma sai a ce an ji haushin mu mu da muka ce je a wanke shi? Abinda fa mu muka ce idan ya je kotu aka ce an sallame shi fa ya tafi kenan. Wallahi ba za mu kuma magana ba, kuma in kotu ta ce bai laifi ba, kana cewa ya yi laifi kotu.